السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر المامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أخشى فجورا أو أكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. To bayan haka, a wannan rana ta yau Asabar, 4 ga wata na Safar, bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam 1435, wanda yake daidai da a 7 ga watan 12, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2013, za mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Al'akhdari kamar da aka saba, kuma darasi na shida kenan. Sai dai ina ganin yana da kyau, saboda kullum muka karanta darasi kuma sai zama ƙarin bayan zai zama a darasin baya. Ina ganin yana da kyau mu daidaita tafiyar karatun dai da kullum darasin da aka karanta shine iya abin da za a yi bayani a kai, sai ya zama da cewar kuma idan an ɗora ya zama bayani an ɗora don karatun ya tafiya a jere. Da haka yana da muhimmanci ƙwarai da gaske darasin makaranta na baya, wato ko mai tashi duka ba, wato bayanan da muke na wannan muqaddima wadda ta ƙunshi adabul islam ko adab tarbiyyar islamiyya, wato ya zuba na tarbiyyar musulunci da ya jira mana guda 40 a wannan muqaddima, suna da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Da haka ina ganin yana kyau mu ƙara jaddada bayani akan abin da ya shafi wato ɗaya daga cikin abin da makaranta a darasin baya, shine mas'ala ta tuba. A ba don komai ba saboda mun ga yadda malam ya kawo mana zancen tuba ɗin nan, ya nuna cewar wajibi ne, kuma ya nuna mana sharuɗansa, kuma ya nuna mana cewar jinkirta shi kenan kusan kowace matsala ambatanta kawai yake, amma tuba ya kawo ta da ta fuskoki daban-daban, ya nuna shi kansa muhimmancin tuba ɗin da kuma yadda wato sharuɗansa yake, da kuma irin yadda wato shi kansa jirkinta tuba ɗin shi ma laifi ne. Wato idan mutum yana laifi bai tuba ba, to rashin tuban laifi ne, jirkin tuba ma laifi ne. Kuma mun yi bayani akan nau'uka na sabo wanda aka ce guda uku ne. Akwai sabo wanda yake Ubangiji madaukin sarki shi ake wa kai tsaye, kamar shan giya da zina da makamantansu da aka ba da misali. Akwai sabo wanda yake ya shafi haƙoƙi ne na bayan Allah kai tsaye, kamar kadaki mutum. Sannan kuma akwai sabo wanda yake ya haɗa da haƙoƙi na Allah da kuma haƙoƙi na bayi, kamar kisan kai, wanda aka bayyana cewar abin da ya shafi sabo wanda suka yake danganta kai tsaye ga Allah subhanahu ta'ala, to shi wannan idan mutum ya tuba ko ya istighfari Allah yana yafe masa. Amma wanda yake nan wato bil adama ne ko na adami ne ko na abin halitta ce ko da dabba ce ta cuta, to wannan Allah ba zai yafe wannan ba, ko da mutum yayi istighfari da tuba to shirin masaki sai wannan mutumin ya yafe masa, ko kuma an tashi alkiyama an yi kisa tsakaninsa da wannan abin da ya cuta, in ya so yana da wani ragowar lada kuma ya shiga aljanna da shi. Sannan kuma idan laifin ya haɗa tsakanin bawa da mahalicci ne, kamar kisan kai da aka ambata misali, to.
To idan mutum ya tuba, Allah zai iya yafe na ɓangaren sa, kamar haƙƙin azumi da makamantansu kenan. Amma haƙƙin ɓangaren wanda aka kashe wa ɗan uwa, kamar diya ko a kashe wani, wannan kuma Allah ba zai yafe ba, sai dai in su magada sun yafe. To idan mun dunkule wato shi kansa saban guda, za mu ga yafiyar saban guda biyu ne. Akwai ɓangare da ya shafi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato wanda ya shafi haƙƙi na Allah, da kuma ɓangare wanda yake wato ya shafi haƙƙi na bani Adam. To malam ya ambata mana sharuɗa na tuba, wanda za mu ga wannan sharuɗa guda huɗu ne ko guda biyar ko guda uku, ya danganta da irin laifin da bawa aikata. Idan wato laifi ne wanda ya shafi janibin haƙƙi na Allah Maɗaukakin sarki, to shi wannan sharɗan tuba guda uku ne. Shi ne wanda ya ambata mana, mutum zai nadama, ya ciwo a zuciyarsa, ya samu damuwa, sa'an nan kuma wato ya ji zafi. Na biyu, ya zama cewar niyya ya kudurce a zuciyarsa cewar lalle ya azama ba zai sake aikata wannan laifin ba. Na uku shine kuma ya zama cewar ya bar laifin nan take. To akwai bambanci inda ta yi wa mutum yana aikata laifi, misali ko yana shan giya ko yana, amma ya daina, ya ci gaba da rayuwa, ya daina wannan zina din ko ya daina wannan tashi din ko wannan shan giya din, amma ba to baya ba, daina kawai yayi. To laifin sai na kuma kundin sai na abu da cewa shi mazinaci ne ko shi mai shan giya ko shi mai kaza ne, har sai ran da ya tuba tukunna, to sai a rufe wannan fayil din. Amma shine cewar wato niyyar ba zai koma ba kenan, ko kuma ya bari din shine a lokacin yana aikata laifin, ko lokacin yana sana'ar caca ko yana sana'ar shan giya ko yana kaza, take yana abun a wannan lokacin, to ya tuba shine wace ya ce bar saban isa atiya in kana mutalabisan biha, wato in ya zama lokacin yana yi to ya bari. To wannan janibin Allah kenan subhanahu wataala. Amma idan laifin ya shafi ɓangaren wato a dan adam ne ko bani adam ne, to wannan wato zai zama na cewar sai ya yi abin da ake cewa rajul mazalim, sai ya mayar da wannan abin da ya ɗauka, ko sai wannan abin an yi istihlali, wato an ce an yafe masa, a to sannan tukuna tuban ya yiwu. Sannan abu na biyar shine cewar sannan kuma ya ci gaba da aiki mai kyau, dan waccan rayuwar da ya mara kyau ya zama aikinsa da zai yi yanzu mai kyau, ya zama ya maye gurbinsa. Wannan shine abin da ake da buƙata. Cikin idan shi Allah yake cewa illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. To ne tuba yayi imani aiki mai kyau, to wannan Allah zai canza masa wani aikin da ya mai zama ya mai da shi hasana. Sai ake cewa idan akwai bayan da a lahira idan sun tashi za su ga aiki mai kyau na hasana a cikin mizanin su yawan gaske, wanda zai ba da rinjaye su tafi aljanna. Sai ta mamaki, shi dan adam kullum ba rabo da rigima, maimakon bakin sa alaikum ya tafi aljanna, sai kuma ya zo na zai tambaya, to ya Allah, ina na samu wannan aikin wanda baya cikin aiki na ni da na sani na alheri, kuma ga shi har zan samu shiga aljanna da shi? Sai Ubangiji ya ce to ai baka tuba daga laifi kaza ba, kuma ka kyauta tubanka ka mai da kyakkyawan aiki, to ai wannan tuban da kai da aiki mai kyau da kai shi sa wancan mummunan aikin da kai dama yana nan a rubuce, to mun a share shi, a sai aka canza masa sifa, shi ma sai zama kyakkyawan aiki, sai aka sa ma a cikin mizanin hasanaka. To wannan shine karamci irin na Allah da subhanahu wataala da yake wa wato bayansa. To idan mun kalle a taƙaice waɗannan laifuka guda biyu, wanda ɗaya ya shafi Allah subhanahu wataala, ɗaya ya shafi bayan Allah, wannan aka bayyana waɗannan sharuɗa guda biyar, wato uku idan abin ya shafi ɓangaren Allah subhanahu wataala, ko huɗu haɗa da cewar mutum ya mayar da kyakkyawan aiki, sannan biyar kuma idan ya shafi wani bawa ya mayar. To ana iya sake raba su kuma kashi biyu, shine ɓangaren da ya shafi Allah da kuma ɓangaren da ya shafi bayan Allah. To shi kansa ɓangaren da ya shafi haƙƙin Allah subhanahu wataala kashi biyu ne. Akwai abin da ya shafi umarni ne Allah ya yi sai bawa yake aikatawa, akwai kuma abin da ya shafi hani ne Allah ya yi sai bawa ya je aikata wani abin da aka hana shi. To don haka idan mun duba duk abin da yake wato hani ne Allah ya yi, a bar kaza, a bar shan giya, A bar zina, a bar liwaɗi, a bar cin riba, a bar yin gibayi da mutane, a bar ƙarya, a bar kaza, irin wani abubuwan da Allah ya ce a bar kaza, a bar kaza. To sai bawa ya je aikata wannan aiki din. To a wannan lokacin wato tubansa sai ya haɗa waɗancan sharuɗa guda uku da aka ambata ko guda huɗu. Sai ya nadama akan wannan aikin da ya aikata, cewar ga tunda ya riga ya aikata ba zai dawo da wuri ba, aikin ya riga ya tafi. Zina ce ya yi, giya ce ya ka, komai ya riga aikata, kuma da ce kada aikata. To tunda ya riga ya aikata, yanzu ne zai yi? To sai ina nadama cewa isa na aikata kaza, ya ji zafi a ransa. Sannan kuma sai ku ce sai Allah ya da ban sake aikata wannan laifi da na aikata ba ko da nake aikatawa ba. Sannan na uku, to sai ya bar wannan aikin, idan lokaci na aikata to sai ya bar shi nan take. Sannan na huɗu, sannan kuma ya ci gaba da kyautata aikinsa mai kyau don ya maye wancan gurbin da ya aikata mummunan aiki. Wannan shine ake buƙata ga duk wani abu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi hani, sannan bawa ya zo aikata, to tuba daga wannan hanin da ya aikata shine zai cika waɗannan sharuɗa guda huɗu: yin nadama, niyyar ba zai koma ba, ya bar aiki nan take, bana ya biya da kyakkyawan aiki don ya cike wancan mummunan aikin da ya aikata. To sai kuma ɓangare na biyu da suka shafi Allah, shine abin da Allah ya umarni, ya ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, domin dama abubuwa ne guda biyu, yi, bari. To wancan an ce bari, bai bari ba, ga sharuɗin zai. To sai kuma wanda aka ce to a wato yi kaza. To shi wannan abubuwan da Allah ya umarni guda wato ya ce ayi, to kashi biyu ne umarnin Allah. Akwai umarnin da an ce ka yi kaza ba ka yi ba, to wannan abin da baka yi ba har yanzu yana nan ana bin ka sai ka rama shi, wato wanda yake wato yana karɓar ramuwa, kamar sallah guda biyar. An ce mu yi sallolin guda biyar, sai mutum ya ƙi yin sallah, zama tariku salati. Kamar azumi, sai mutum ya ƙi yin azumi, kun umarni na Allah, to wannan yana karɓar ramuwa. Don haka tuba daga wato barin sallah ko barin azumi, duk wani abu da yake na wajibi aka ce ka yi baka yi ba, to tubansa wato shine mutum ya aikata wani ya rama wannan din. Sallar da mutum ya ƙi aikata ya zo ya rama ta, azumin da bai zo ya rama shi, to shine ya tuba. Amma kawai dan ya ce ya tuba, da wasu malamai suna ganin cewa sallah wato sai dai mutum istighfari, amma a mazhabin maliki kamar da muka sani, kamar da akwai nasoshi da ke magana cewa wajibi ne mutum in sallah ta wajibi, wajibi sai ya rama ta in ya bata. To tuba daga barin sallah, tariku sallah ko tariku saumi, to shine mutum wato ya rama wannan, shine ya tuba din. Amma in bai rama ba, ya tuba ya ci gaba da aiki, to za a karɓi wannan da ya aikata din, amma wancan kuma yana nan ana bin sa. To shine kamar sallah guda biyar ko kuma azumi. Sannan kuma akwai umarnin da shi ko baya karɓan, an ce ka yi amma baka yi ba, amma kuma ba za ka iya ramawa ba. Shi kuma Umar, shi ba kuma umarni. Misali kamar an ce wajibi ne ka bi iyayenka ka kyautata musu, sai mutum ya zo mai muna nawa iyayensa tsawon rayuwa, sai ba wajen sun shekara wajen 60 ko ya wajen shekara 40 ko 50 a duniya, sai kuma ya ji wa'azi ko ji karatu, to iyayen za su je koma baya ne ya je wannan abin da aka ce yayi na kyautatawa, ko ya ko kuma iyaye za su koma rayuwarsa ba wancan wahalar da ya ba su, za su koma ne a je a sake. Kun ga wannan ba zai ba. To a wannan lokaci mutum in ya tuba, sai dai kawai ci gaba da kyautata musu, sannan kuma ya yi ta ƙoƙarin istighfari cewa wancan laifin da ya yi na baya Allah ya yafe masa, ya mayar da shi lada ta hanyar kyakkyawan aikin zai nan gaba. Amma ba za ce a dawo da iyayensa da ba, shi ma ya koma kuruciya ba, ya musu biya irin da ake so biya. Wannan lokacin ya riga ya wuce, da haka wannan baya karɓar ramuwa, sai dai kawai mutum ya ɗora a kan daga inda wato ya daina aikatawa. To sannan wannan ɓangaren haƙƙin Allah kenan. To sai kuma ɓangaren shi kansa haƙƙin ɗan adam ɗin, to shi ma za mu kashi biyu ne. Haƙƙin da yake zunubi ne ka aikatawa bayan Allah, to shi ma kashi biyu ne. Akwai ɓangaren da yake ya shafi haƙƙi ne na dukiya. Na biyu ɓangaren da yake ya shafi haƙƙi na jikinsu, ka daki mutum daban, sannan kuma ka ƙwace masa kuɗi daban, amma dukkanin sunan su zalunci kuma cutar sa kai. To idan abin ya shafi haƙƙi na dukiya wanda yake ka cuci wani bawan Allah, to wannan a nan tubansa sai ya haɗa wancan sharuɗa guda biyar gaba ɗaya. Sai kayan mutum ya yi nadama, sannan sai ya yi niyya ba zai koma aikata wani laifi ba, sannan sai ya bar wannan cutar da yake yi, sannan sai ya mayar da wannan abin da ya cuci wannan bayan wa'annan bayan Allah ɗin, sannan kuma sai ya bi da kyakkyawan aiki da kyakkyawan imani.
To sannan ya tuba daga wannan cutar bayan Allah da yake yi, ya mayar da dukiyar. Idan wanda ka cuta dukiya din yana da ransa, to sai ka je ka ba shi kayansa. Idan ko baya nan, sai ka nemi suwaye magadansa ka danka musu. Idan ko baya da magada ko baka san su ba, to shikenan sai ka yi masa sadaka da iya adadin wannan kuɗin, da fatan Allah ya kai masa ladan, sai kuma Allah ya fi maka. To wajen wannan ne suka ce, to yaya mutum zai yi a wajen mayar da dukiya din, ya zama wataƙila ko baya da kuɗin ko kuma abin da yake hannunsa in ya mayar shi kenan? To amma malamai suka ce ko da dukiyarsa gaba ɗaya za ta ƙare wajen ya mayar da wa'annan haƙoƙin mutane, to wajibi ya mayar. Wasu kuma suka ce a zai yi mayar ne, amma zai ɗan rage wani abu da yake zai ishe shi abin da yake zai ci abinci a ciki, dan shi ma yanzu ya zama talaka ne bukaci, kuma da yi albarkacin tubansa Allah ya duba uzurinsa, amma dai wato haƙƙin yana nan, sai dai albarkacin tuba ɗin kamar da faɗa, wato Allah ya ba shi lada mai tarin yawan da idan an je lahira ya aka yi kisasi, ya aka mai da haƙoƙin bayan Allah, to shi kenan in yi wani abu ya rage, to shi kenan samu shiga aljanna. Shi sa wato haƙƙin bayan Allah yana da nauyin gaske. Annabi sallallahu ya za mu mana ƙwarai da gaske, domin haƙƙi da baya yafuwa. Shi sa ake samun wani mutum ya je lahira da ayyukansa masu yawan gaske, da azumi da sallah da zakka da hajji da komai, amma kuma saboda ya ci cuci mutane bayan Allah, ya zagi wancan, ya ɗauki dukiyar wancan, ya ci mutuncin wancan, duk a biya su, kuma har za ko da ya cuta, kuma sannan a ɗebo zunubin sa a ƙara masa, tunda ba wani ladan zai biya da shi, to kuma kai sai a haɗa shi a tura wasu. Wannan shine matsiyacin duniya da lahira, Allah ya kiyashe mu. Sannan kuma idan kuma laifin ya shafi wato jiki ne, to idan laifin ya shafi jiki ne ba dukiya ba ce, to shi ma a nan za mu ga kashi biyu ne. Akwai abin da ya shafi wato mutunci, akwai kuma abin da ya shafi wato abin da yake za ka iya gani. Wato akwai abin da ba za ka iya gani ba, akwai kuma wanda yake za ka iya gani. Kamar akwai na ma'ana kenan, shine kamar a ce ka je ka zazzagi mutum ka cikin mutuncinsa. Ai in kai wannan, idan wani zo ya kalli wannan mutum, ai ba zai ga wannan zagin a jikinsa ba, ko ba zai ga wannan mutuncin da kai masa ba, amma ai ka cutar da shi, kuma ka masa rauni, raunin ma da yake wani lokacin ma ya fi wato ka soki mutum da takobi ko ka ke ɗauka. Wannan in kai yi mutum da shi da baka, bin sa yake har ya ƙara rayuwarsa har kabarinsa ana ambata da wannan abu din. To saboda haka to wannan shi da ake cewa laifi ne amma na ma'ana. To wannan shi tuba ake daga shi ta hanyar ka je ka samu wannan mutumin cewar zagin da ne maka, wucin mutuncin ne maka, ko kazafin da ne maka, na neman da Allah wanda ka yafe mini, shine arab. Wannan sai ka je wannan mutumin ga da ga ka nemi ya yafe maka, shine abin da ake cewa tahalluli, ya halatta maka wannan zagin san da kai, ko wannan aiban tarihin da kai, ko wannan yi da shin da kai, sai ya halatta maka. In bai halatta maka ba, to yana nan a kundin ka cewar ka cuce shi, kuma sai Allah ya fitar masa da haƙƙinsa. To shine laifin da kai masa, wato a jikinsa ne amma ma'ana ne, zagin da kai ba za a gan shi ba, sannan ko ƙazafi da kai masa ba za a gan shi ba, amma kuma wannan abun ciwon yana nan tare da shi ko da ido baya gani. To tuba daga wannan, to sai dai ka je ka ce ya yafe maka. In kuma ya riga ya mutu ko baka san da yake ba, to kai ta istighfari, kai ta aiki mai yawa, dan Allah ya baka lada bai tare yawa da in an je lahira wata kila ko ba zai je gusha ba kamar da ake faɗa da Hausa. To sai kuma abin da yake laifi ko mutum da jikinsa amma ana iya gani, shi kuma wannan kashi biyu ne. Akwai abin da yake rauni ne, akwai kuma abin da yake kisa ne. Dan kisa daban, rauni daban. Ko Qur'ani ma ya bambanta, ya ce akwai kisa nafsu, akwai kisa da ake cewa man qatala nafsan khata ko abin da ya shafi haka, kamar da suratul nisa ta bayani. To kisa wannan daban, amma kuma akwai abin da ke rauni da ake cewa wajen ruha kasa. To idan rauni ne shi wannan, wato diya ce ake bayarwa, in ba za a kisasi wanda ke ba, ita wannan diya ita ma za a bayar da ita ne gona suka shafi magada. Idan mutum baya nan kuma yana za a ba shi kayan mutum shi aka yi rauni, wataƙila an cire masa haƙori ko an yanke masa yatsa ko an kwakwale masa ido, wannan sunan sarauni. To wannan za a biya ne diya ko a kisasi. Wani galibi wannan an fi kisasi domin kada a je wajen kwakwale idan kuma ya zama an yi shi ya kwakwale sama sama, a ji kuma a je kwakwale masa zurfi. Shi sa galibi abin da ya shafi rauni ake yin kisasi ta hanyar diya dan ya fi sauƙi. Ko kuma mutum a je a wajen kare aka mutum, idan ka ce kai sai ka rama, To kada a je shi yankan da yi ba muliha ba da wato bai taba kashi ba, sai kuma ka je garin rama kuma ka taba kashi, to kuma sai tuko ya zo, domin kuma kai ma sai ka biya diyar wannan zarce da domin yanka da ake yanka yana kala kala, wajen kala nawa ne cewar yanka a yanki mutum da wuka ko da makamancin wannan, to kala kala ne. A kowane yake fata sama ya taba, a kowane ya taba da ƙasa, a kowane yake tsoka ya yanka, a kowane yake ya da kashi, to kowanne a wajen shari'a hukuncin sa daban. To shi sa wajen a ce a yi kisasi alama wannan zai zama da wahala, shi sa sai ake cewa a biya diya. Ko kuma wajen an bance mutum haƙuri, kada je wajen cire haƙuri guda, shi ya cire guda da wajen cirewa kuma a ce karama wajen cirewa kuma cire guda biyu, kuma shi ma sai ya biya wannan domin shi ɗaya aka cire masa. To shi sa ake yin kisasi ake ba da diya. To wannan abin da ya shafi rauni kenan. Idan kuma kisa ne, to shi ma kisa kashi biyu ne. Akwai kisa na da gangan, akwai kisa kuma na kuskure. To kisa na da gangan shine cewar ka yi duka da abin da yake ga al'ada baya kisa, ko kuma ka daki wani, ka nufin dukan wani abu, duka ya zake zai samu wani abu ya kashe wancan. To wannan shine kisa na kuskure. Mutum kamar misali horon ɗalibi ga malami, misali in bulala haka, ya zama cewar ya faɗi ya mutu, wanda ga al'ada duka da bulala baya kisa, wanda sai a ce wato kuskure ne. Ko kuma maharbi ne ya tashi harbar wata dabba a jeji, ashe wani yana can yana tsuguna buƙatar sa, sai kibiyar ta zarce da zai same shi ta kashe, wannan kuskure ne. To irin wannan shi diya ake bayarwa, diya ake bayarwa. Tubansa shine za a ba da diya. A sannan kuma idan mutum na idan mutum na da magada za a ba magadar, idan kuma ba magada za a sanya zai san sadaka ko kuma a sanya a cikin baitul mali kamar yadda malamai suke bayani. To sannan idan kuma kisa ne na ganganci da gangane, to wannan wato za a kashe mutum ne, sai fa idan magada sun ce a su sun haƙura a ba su diya, to sannan za a ba da diya raƙumi 100 ko dinare 1000 ko kuma dirhami 200 kamar da, ko dinare 200 ko kuma dirhami 1000 kamar da wato malamai suka yi bayani wanda ake ba diya, ko kuma raƙumi 100. Yanzu wajen miliyan 20 da wani abu ne, kusan 30 a yin kuɗin Najeriya. A to shi ne shi a ce to sai suke to mu a ba mu diya maimakon wataƙila ko ba su da hali ko na kuma haka, maimakon a ce a kan shi din, to shi kenan sai ce a ba su diya. To wannan ya halatta. In ko ba su suka ce a suna so a kan shi, to za a kashe shi. Shine kisa na ganganci. To a dunkule wannan shine bayani akan tuba. Sai dai tuba ɗin nan wajibi ne, hukuncin tuba wajibi ne. Alqur'ani ya tabbatar da tuba wajibi ne, sunna hadisai da maza sun tabbatar tuba wajibi ne, sannan ijma'in malamai ya tabbatar da tuba wajibi ne. A cikin alqur'ani akwai ayoyi da yawa, a cikin sa akwai wa tubu ila allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna, ku mu ku tuba gaba ɗaya ku samu rabota, wannan umarni ne. Sannan akwai ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila allahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudkhilakum ila akhir aya. To ya ku da kuka imani, ku yi tuba, tuba irin na zarar bunu, shine tuban da yake cika wancan sharuɗa guda biyar da muka ambata, shine wanda yake babu komawa bayansa kuma aiki mai kyau ya bayansa. To wannan shine. Sannan akwai hadisi da dama wanda suke ambata cewar ayi tuba. A cikin su akwai inda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa wato a ku tuba, wato tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, fa inni atubu ilayhi bil yawmi 70 marra ko 100 marra. To ku tuba zuwa ga Allah ku bayan Allah, domin ni ma ina tuba zuwa ga Allah su 100 a wuni ko kuma wato su 70. To sannan yana cewa a tayi mai zambi kamar la zamba lahu, wanda yake tuba daga zunubi kamar ba daga zunubi ne. Shi za ke cewa wato la sagirata mal israr wala kabirata mal istighfar, wato babu ƙaramin laifi idan dai mutum baya tuba baya istighfari, zai tare tare yawa har ya halaka mai shi. Sannan kuma ba babban laifi idan dai mutum yana tuba da istighfari, ko ba girman laifi Allah zai rushe shi ya baje shi ya mai da shi lala ya sa ba aljanna in dai mutum yana tuba. To sannan kuma yana a wani gurin yana cewa wato annadamu tauba, wato ita kanta nadama mutum ya ji a zuciyarsa ya damu, ita ma kanta wannan wato tuba ne. Sannan kuma malamai gaba ɗaya, wato al'umma gaba ɗaya sun haɗa kan cewar tuba wato wajibi ne, tuba wajibi ne daga aikata laifi, kuma jinkirta shi laifi ne. Tuba wajibi ne, jinkirta shi laifi ne. To wannan a dunkule shine ƙarin haske da za mu yi a karatunmu da ya gabata, wanda malai mana cewar wa shuruɗu taubati, sharuɗan tuba, annadamu, yin nadama alama fata a bisa abin da ya gabata, wani yadda kuma yin niyya Allah ya ƙura cewar ba zai koma ba ila zambi zuwa ga wani zunubi da ya aikata, shi ma baqiya alaihi, cin abin da ya wanzu a gare shi min umri na umarninsa, Wa an yatruka al-ma'asiyata, kuma ya bar yin sabo, fi sa'ati, a lokacin da yake aikata sabo din, in kana mutalabbisan biha, in ya kasance a lokacin yana cuɗanya, yana aikata wannan sabo din. Wala yahillu, kuma bai halatta gare shi ba, an yi asara taubata, da ya jinkirta tuba. Wala ya kula, kuma kada ya ce hatta ya hadiya Allah, ai sai Allah ya shirya da ni sannan zan tuba. Fa innahu, idan mutum yana irin wani ya cewa ba zai tuba, zai tuba, yana taswifi, to wannan cewa ba zai tuba ba sai sannan Allah ya shirya da shi alama ce min alamati shiqa'i, yana cikin alama ta shaqiyanci, ma'ana ta rashin arziki na duniya da lahira, wal khizlani, da kuma wato da tabewa, wa damsul basira, da kuma sharewar basira ko gojewar basira, ya cewar baya da dabara kan, domin rayuwa a kullum tafiya take, kuma yana cewa zan yi, zan yi, wata sai a wayi gari ba zai farka ba, sai dai kawai ya ji shi ana saka shi a cikin kabari. Allah subhanahu wataala ya kare mu, Allah ya azurta mu tuba. Shi ko daman sabo shine duk wani abu da yake bar wal ma'asiyata, shine duk wani abu da Allah ya hana, ko kankani ne ko ba, sunan sabo. To wajibi ne mutum ya bar wannan aikata wannan aiki din. Sannan kuma kamar da aka faɗa, a gaggauta tuba, a yawaita istighfari, babu dare babu rana. Muna fata Allah subhanahu wataala ya yafe mana baki ɗaya. Kuma insha Allah darasin mu na gaba, abin da muka dora su ne bayani gwargwadon abin da ya sauka, dan bayani ya tafiya tare da darasi din. Allah ya sa mu dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Alhamdulillah, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim واهدنا وفقنا إلى الطريق المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.